Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa cikin littafin Magajin Wilbafos, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Har yanzu dai muna fadar Sarki Bihanzin. Zulai tana ta fama da ‘'yan tawaye, sai muka ɗan koma baya kaɗan ‘'yan awanni domin mu ga me ya faru ya kuma kawo rikicewar garin. Har yanzu dai Nusi da Ilyasus ba su gama tattara makaman ba, sun kusa gamawa kamar yadda Duma take ta faɗa musu awa guda da ta gabata. To amma tuni sun ɓata sama da awa 6 a taskar, wanda kuma shi ne abin da yake damunsu. Bayan dai ƙarin wata awa gudan suka samu suka kammala abin da suke yi suka fito waje. Abin mamaki shi ne tuni sansanin ya cika da mutane, ana ganin Duma aka dunƙule hannu aka ɗora a ƙirji cikin girmamawa da risinawa da sunkuyi da kai. Waje ya yi tsit, iyakacin ganin Nusi duk ‘'ya'yan Kilzanki ne a wajen, mata ziryan masu kama da ita sak. To amma kuma kowacce tana ɗauke da dakakkiyar fuska, wasu ma kuma da makami a bayansu a ɗaure, kaɗan daga ciki suna ɗan murmushi, to amma hakan baya ɓone duhun tsanar da ke cikin zuciyoyinsu. Wannan su ne kwamandunmu, akwai mutum 200 a nan, kowacce tana jagorancin aƙalla mutum 1000 a sassa daban-daban na ƙasar nan. Su za mu ba wannan makamai, su kuma za su je su raba wa rundunarsu. Duma ta yi wa Sunusi bayani dalla-dalla kafin dai ta juyo ta fuskanci runduna. Nan muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. ‘Yan uwa ‘yan ƙabilar Kilzanki, lokaci ya zo, tsawon lokaci, tsawon zamani, kun daɗe kuna tambaya yaushe lokaci zai zo, yaushe za mu fito, yaushe za mu daina karɓar cin kashin da Bihanzin da mutanensa suke yi mana. A kullum zan ba ku haƙuri na ce muku akwai lokaci, a yau wannan lokaci ya yi, dukkan haƙurin da muka yi yau ita ce ranarsa. Duma ta yi shiru tana kallon fuskokin mutanen cike da imani, kowa tsammani yake yi Duma za ta ci gaba da bayani, ko kuma ma ka ce suna so, suna burin shugabar tasu ta ci gaba da bayani domin da duk kalma ɗaya da ta faɗa tana ƙara sosa musu rai. To amma ga dukkan alamu ba ta da niyyar yin hakan. Ta karɓi jakunkunan da ke hannun Nusi da Iliyasis ta kuma je da kanta ta raba matan. Akwai mutum 200 a wajen, idan kowa yana da rundunar mutum 1000 za su haura kusan mutum 200,000 kenan. Tabbas ba ƙaramar runduna ba ce. A yanzu Nusi ta ƙara samun nutsuwa cewa za ta samu nasarar karya mulkin Bihanzin kafin rana ta faɗi. Sai dai akwai wata matsala guda ɗaya da ke ta damunta tun ɗazu. Shugaba Duma, idan wannan mayaƙa suna gari daban-daban, ƙauyuka daban-daban duk na ƙasar nan, ta yaya za mu haɗa su a fadar Bihanzin cikin lokaci ƙanƙani kuma ba tare da kowa ya kula ba, musamman sojojin ƙasar nan? In ji Nusi kenan. Duma ta yi murmushi. Mutanena za su yi maganin wannan. Daga lokacin da rikici ya tashi a garuruwan, za mu samu dama mu haɗa kan mutanenmu da ke mutanen da muke buƙata ba ma tare da kowa ya sani ba. Kin san rundunar Bihanzin ba a tattare take a waje ɗaya ba ko? Nusi ta ɗan yi shiru kafin dai ta haɗe kira. Idan ta fahimta daidai, Duma ba ta niyyar tara rundunarta a waje guda. Maimakon haka, za ta tura mayaƙanta zuwa ƙauyuka da garuruwan ƙasar su kai hari zuwa kan rundunar Bihanzin da ke kusa da su, yayin da ita kuma za ta yi amfani da damar ta ɗebi wata rundunar ta kai hari fada. Shiri ne mai kyau, to amma akwai kokwanto a cikinsa. Na farko dai babu tabbacin nasara tunda dai sun rarraba kansu, rarrabuwa kuma za ta rage musu ƙarfi. Sannan kuma mutane da yawa za su mutu a sakamakon hakan, tunda dai dole yaƙin zai daɗe ana yi, musamman yadda aka rarraba shi ya kuma shafi kowane saƙo da loko na ƙasar. Garin Shadeniza kuwa sai an yi kace-kace da shi.
To amma dai tunda sun ce za su iya kuma su suka san shirinsu, su kuma suka san garinsu, to bari ta bar su da aikinsu. A lokacin sai Duma ta juyo wajen Nusi. Ni zan shiga fadar Bihanzin na nemo sarauniya duk inda take, duk ma wajen da suka ɓoye ta. Kafin ta kammala, fuskar Nusi ta canza, ba haka suka yi da ita ba. Duma ta kula da canjin saboda haka ta yi murmushi. Mu je ciki zan yi miki bayani Fulani. Duma ta sallami kwamandin bayan ta ƙara jaddada masa aniyarsu, sannan kuma ta ja su Nusi suka koma ciki. Na san kin ce za ki shiga fada neman mahaifiyarki da kanki, to amma kada ki manta Bihanzin ya san sarai muna neman ta. Dole zai yi shirin taron mu, kuma a halin yanzu ni kaina ban san inda Airuma take ba. Mun shiga fadar kuma mun je daidai inda muke tunanin za mu same ta cikin karagarsa. To amma ba mu ga komai ba. Wannan matan biyu da muka ɗauko babu ita a ciki a iyakacin hasashe na zuwa yanzu. Saboda haka idan ma an samu an shiga fadar, nema za a yi, ba wai kawai zuwa za mu yi mu ɗauko ta ba. Aiki ne mai hatsarin gaske domin kuwa duk da Bihanzin baya nan ba mu san irin shiri da irin tsarin da ya ajiye a cikin fadar ba. Duk da haka ni zan je, Nusi ta katse ta. Me amfanin zamana idan ba zan je ba? Na shiga doron ƙasa ta farko na fito lafiya. Duma ta yi ajiyar zuciya. Dama na san za ki faɗi haka. To shi kenan, za mu shiga tare ni da ke. Amma ki yi min alƙawarin babu abin da za ki da zai jefa ki a cikin hatsari. Sannan kuma za ki bi umarni na duk cikin abin da na ce miki idan mun shiga. Nusi kawai girgiza kai ta yi. Ko mahaifiyar tata ce ta dawo, iyakacin abin da za ta yi kenan. Ta gaji da wannan soki burutsun da Duma take yi. Wani lokacin sai ta kasa gane me matar take so. Sai an gama magana sai ta dawo da komai baya. Har ta buɗe baki za ta ba ta amsa. Sai suka ji murya a bayansu. Shugaba, ina ganin bai kamata ki tafi ki bar rundunar ki ba. Ni ne mafi kamata da cancanta na shiga fada tare da Fulani domin yin wannan aiki. Ke kuma ki jagoranci mutanenmu wajen yaƙi. Suka juyo bayansu inda suka haɗa ido da Jabban. Ba san lokacin da ya dawo ba, balle ma su san ya biyo su. Duma ta yi murmushi, abin mamaki ba ta tanka masa ba. Amma ka kula da ita, ka tabbatar ka dawo min da ita lafiya. Jabban ya gyaɗa kai. A yanda za ku shiga fadar, ni kuma zan jagoranci mutanenmu. Ina fatan ɗan uwa Iliyasu zai taimake ni wajen yin wannan aiki. Duma ta juya tana kallon Iliyasus da ke can gefe cikin tambaya. Sai a lokacin Iliyasus ya saka musu baki a zancen. Za ki jira mu dawo ne? A lokacin sai kowa ya juyo ya kalli Iliyasus. Bai saka baki ba a cikin maganar tunda ya yanke shawara me zai yi a cikin ransa. Su kuma sun manta ba su tambayi shawararsa ba duk ma maganar da suke yi. Maganarsa tana nufin shi ma fa zai bi Nusi kenan. To amma kuma Jabban ya girgiza kai. Ba zai yiwu mu tafi tare ba ɗan uwa Iliyasus. Hanyoyin da za mu bi zuwa fadar mutum biyu kaɗai za su iya ɗauka. Son samu ma mutum ɗaya. Amma idan muka haura biyu abin ba zai yiwu ba gaskiya. Saboda haka kai sai ka haƙura, in ji Iliyasus. Ko kaɗan babu kokwanto a cikin muryarsa ko kuma wani canjin fuska. Kai ka ce kawai wani abu ne yake faɗa wanda fa ya riga ya faru. Jabban ya buɗe baki amma ya kasa yin magana. Duma ta yi murmushi. Ina ganin da ni da Iliyasus ya kamata mu haƙura mu damƙa Fulani a hannun Jabban. Na aminta da jarumtarsa da kuma amanarsa. Sannan kuma shi kaɗai ne ya san hanya idan ka ɗauke ni. Ni kuma ni kaɗai zan iya kare Nusi saboda uwata ce.
In ji Iliyasis. Nusi ta kula cewa har yanzu Iliyasis bai gama aminta da mutanen ba, saboda haka dai baya son ya bar ta tare da su. To amma abin da kowa ya kasa ganewa shi ne ita fa ba ƙaramar yarinya ba ce. Wai waye ya ce muku ina buƙatar kariya? In ji Nusi. Zan iya kare kaina, ku dai kawai ku ɗauke musu kai. Idan akwai taswira a bani, ita kaɗai ta isan min. Kana jin muryar Nusi, ka san cewa tana so ta gaya musu ne fa ba fa ta buƙatar su kuma ta gaji da ɓata lokaci. A wajen sai suka tsaya suna kallon kallo. Kamar mantawa suke yi da cewa Nusi ba ƙaramar yarinya ba ce, wataƙila ta fi da dama a cikinsu ƙarfin izza a yanzu. Amma dai duk da haka kina buƙatar mataimaki wanda zai. Lokacin sai mai gadin ya ruƙo da gudu ya shigo cikin ɗakin ya kuma katse Jabban. Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, an samu matsala. Ya matsa gefe ya yi wa Jabban raɗa a kunne. Duk da cewa kusan raɗar da yake masa kowa yana jin me yake cewa. Fuskar Jabban ta canja daga rashin fahimta zuwa haushi zuwa mamaki duk a lokaci guda. Ganin bai fahimta ba sai mai gadin ya ɗauko irin Airid ya miƙa masa. Jabban ya karɓi irin da ƙarfi kamar zai ƙwata, sannan ya mayar da shi hoton faifan bidiyo. Bidiyon daƙiƙa 7 ne kacal kuma hoton mutum biyu ne kawai a ciki. Ɗaya cokali ne, ɗaya kuma giwa. Su biyun suna kallon juna suna magana, to amma ba a jin abin da suke cewa. Duma ta juyo wajen Jabban. Su waye waɗannan? Jabban shi ne yake kula da rundunar 'ya'yan Kilizanki a garin kai tsaye, kuma tabbas yana gane mayaƙansa. Jabban ya girgiza kai. Ba sa cikinmu. Ko da jin amsarsa sai fuskar Duma ta yi baƙi. Su waye wannan suke so su zo su kawo musu matsala a wannan lokaci wanda ba sa buƙatar matsala? Har yanzu Nusi da Iliyasu suna kallon hoton cokali da giwa sun kasa cewa komai. Amma tabbas kana kallon fuskarsu ka san cewa akwai alamun ayar tambaya. Kun san su ne? In ji Duma ganin irin yanayin yadda fuskarsu ta yi. Nusi da Iliyasu suka gyaɗa kai, tabbas sun san su, ba ma wanda ya fi sanin sama da su. A nan suka bayyana mata cewa namijin fa ɗan uwansu ne, macen kuma kuyangar Nusi ce wadda ta rako ta tun daga sashen Ekwatora. Kuma tare suka shigo ƙarƙashin ƙasa. Wannan labari ya sa fuskar Duma ta ƙara canzawa, ta rasa mamaki za ta yi ko kuma fushi. Nusi ba ta san dalilin da ya sa cokali da giwa suka baro filin yaƙi ba inda Ahmad yake. Wataƙila dai ana cikin yaƙin za su silale su shigo garin domin su neme ta. Nusi ba ta mamakin ganin su, amma ta yarda cewa Ahmad zai turo su ne domin su neme ta. Ba za su taho kai tsaye ba ba tare da Ahmad ya sani ba. Ko da ta gane hakan sai zuciyarta ta ƙara yin nauyi. Su cokali sun fito ne kafin Fatima ta ƙarasa. Saboda haka Ahmad bai san haƙiƙanin halin da ake ciki ba, dole zai turo a neme ta. Wato dai duk da ana cikin tsaka da yaƙi da Bihanzin, to amma Ahmad ita yake tunani. A lokacin sai ta ji kamar ta juya ta tafi filin yaƙin domin dai ta bi bayan Fatima. Da ƙyar ta samu ta dake. Tana tuna fuskar mahaifiyarta, tana kuma tuna irin wahalar da mahaifiyarta da take sha a daidai wannan lokaci da take tsaye a wajen. To amma a ranta ta san ya kamata ta yi sauri. Duk ma yadda za a yi ya kamata ta isa filin yaƙin domin ta taimaka wa Ahmad. Wannan mutane biyu suna gaba da tona mata. Wannan mutane biyu suna gab da tona mana asiri a cikin gari. Shirin da muke yi a ɓoye yana gab da bayyana ga hukumomin tsaro ta dalilinsu.
Jabban ya bayyana masa abin da aka raɗa masa, sannan kuma ya ci gaba da cewa, idan ɗan uwanku ne, me zai hana ɗan uwa Iliyasis ya je ya yi mana maganin wannan matsala kafin ta zo ta zama abin da zai hargitsa mana shiri? Ni kuma na haɗa kan rundunarmu. A yayin da Jabban zai shiga da Fulani cikin fada su nemi sarauniya. Luma ta ji daɗin yadda Jabban ya yi amfani da damar wajen ƙoƙarin tilasta wa Iliyasis ya haƙura da binsu. Ta jinjina masa ta gefen ido, sannan ta juya ta kalli Iliyasis da Fulani cikin fahimta. Iliyasis ya ci jagora, domin dai sarai ya fuskanci duk abin da suke yi da ma duk abin da yake faruwa a wajen tun daga farko, tun ma kafin Fatima ta tafi kuma har zuwa yanzu. Bayan ɗan tunani, ya karɓi irin irin ɗin daga hannun Jabban. Da Nusi da Cokali duk ‘'yan uwansa ne, kuma Nusi ba za ta samu damar shiga fadar ba idan mayaƙan Bayanzan suka ankara da shirin da suke yi. Yana buƙatar ya je da kansa ya kwantar da tarzomar, domin dai Cokali ba zai yarda da Jabban ba ko kuma wani idan aka tura masa shi. Ya yi wa Nusi kallo mai cike da ma'ana kafin ya juya wajen mai gadin. Mu je. Gadin ya juya ya nufi hanya, Iliyasis yana bin sa. Ta kuwa Nusi gyaɗa masa kai ta cikin amincewa, domin dai ta amince da ya bi shi ya kuma je ya sasanta abin da yake faruwa. Bata san da wa Giwa da Cokali suke tare ba, wataƙila su kaɗai ne, wataƙila kuma sun taho da wasu. Amma dai babu shakka idan Iliyasis bai je da kansa ba, Cokali za su sha wahala wajen tsira, kuma ba za su iya gano inda suke ba cikin sauƙi. Ɗan uwa, Jabban ya kira Iliyasis ya kuma jefa masa wani dutse ƙarami mai ɗauke da zane. Iliyasis ya juyo ya cafe dutsen. An yi rubutu da Aldurish tsoho a kan dutsen, sai kuma sunan Jabban da aka saka. Idan ka je, ka ce daga nan kake. Iliyasis ya kalli dutsen tsawon daƙiƙu kafin ya juya ya fice. Nusi da Jabban su ma ba su tsaya sun ci gaba da ɓata lokaci ba, kawai juyawa suka yi suka nufi waje. Minti 30 ne kaɗai ya kai su cikin gari. Duk su biyun babu wanda ya yi wa ɗan uwansa magana, kai ka ce suna tsoron kada su yi magana su ƙara ɓata lokaci. Tunda manyan ma'abota izza ne, ɗan gudun ma da suke yi kaɗai da ƙafa ba ƙaramin sauri ba ne. Suna shigowa gari, Jabban ya zaro doguwar riga da rawani ya ba wa Nusi, shi ma ya naɗa nasa rawanin. A haka suka shiga cikin gari, lokaci-lokaci wani zai kalle su ko kuma su ji ana maganarsu ko ana ɗan nuna su. To amma babu wanda ya samu ƙarfin gwiwar tunkararsu. Ba baƙon abu ba ne a ga mutum da rawani duk kuwa da ana zafi. To amma mutane biyu da rawani kuma suna gudu a tsakiyar titi, ai dole ne zai ɗan ja hankali. Nusi ba ta damu ba, duk bayan mintuna ƙara ma gudu take yi. Shi ma Jabbani bai yi ƙoƙarin dakatar da ita ba, mara mata baya ya yi suka danna cikin gari. Akwai hanyoyi da suka rinƙa bi wanda babu ma'aikatan tsaro ko kaɗan. Cikin ƙasa da awa 3 sun iso wajen da za su. Wani gida ne ƙarami, akwai mutum biyu sanye da kayan gida a ƙofar gidan suna hira. Suna shawo kwana idanun mutanen ya yi kansu, suka tsaya da hirar da suke yi. Kafin ma su ƙarasa, ɗaya daga cikin mutanen ya fara zura hannu a aljihu. Nusi a shirye take ta aika shi lahira, amma kafin ta yi wani abu, Jabbani ya ɓace ya kuma bayyana a kusa da mutanen. Nusi ta ji yana yi musu magana, to amma ba ta ji me ya ce ba. Kawai sai ta ga sun gyaɗa kai, mai zura hannun a aljihu kuma ya fito da hannunsa waje ya kuma kalli ƙasa. Yawwa yaran kirki. Jabbani ya magana da ƙarfi ya kuma dafa kafaɗarsu, sannan ya ja Nusi suka shiga ƙofar gida wadda daman dai a buɗe take. Akwai wasu ma'aikatan huɗu a ciki. Jabban ya ƙarasa ya yi musu irin maganar da ya yi wa na farko.
Su ma ba su tare su ba. Hasali ma ɗaya daga ciki shi ne ya ƙarasa da su ciki. Nan za mu tsaya a wannan karatu na littafin Magajin Gulbi, sai a biyo mu a karatu na gaba.